Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Dandalin Sha'irai. Shirin Dandalin Sha'irai shiri ne wanda ya saba kawo muku masu baiwa ta rubutu da kuma rera yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama daga maza har mata, wanda a cikin wannan makon ma muna tare da wani sha'irin ku mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam gurin rerawa da kuma rubutawa, wanda insha Allah da shi zamu kwashe wannan tsawon lokacin muna tattaunawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasrul haqqi bil haqq. Ala hadi ila siratal mustaqim ala alihi haqqa qadri miqdar lazim. Da farko dai suna na Rudwana Awwalu, Kima na ma'aikin Allah, wanda ake laƙabi mai adon kore da fari, wanda na yi makarantar Mubadawal Islam, ita ce makarantar da na fara yi a rayuwa, Islamiyya garejin Kamilu Ɗorayi Ƙarama. Daga nan na tafi neman karatu na Ƙur'ani ta fannin ilimi na allo kenan, zamu ta fannin ilimi na tsangaya. Bayan nan na dawo na ci gaba da makarantar Ɗorayi Special Primary School, Gwale Local Government, ta boko kenan. Daga nan na fara neman ilimi wanda ya danganci na soro da sauran ilimummuka dai a lamarin boko, sai extra lesson dai wanda dai ba a nan. Wannan shine takaitaccen tarihi daidai gwargwadon iko.
To alhamdulillah, sai duba da yadda aka je da aka gwagwarmaya tun daga makarantu na Islamiyya har zuwa kuma na zamani. Amma Ridwan, na ji kuma kayi magana Kima na ma'aiki. To ina ya samu asali?
Asalin sunan Kima ne. To ka san akwai lokacin wata ƙuruciyar, kowace yanayin ƙuruciya akwai yanda take zuwa, step step ce rayuwa. To abin da ya sa aka sa min Kima, dalili ne, ni daman can mutum ne ma'abocin wanka. A fesa turare, a bugo shadda, a sa, ina son irin wannan al'amura. To in na fito sai abokai na su rinƙa "Kima dai, Kima dai, Kima dai."
Masha Allah.
To ƙarshe har sunan sai ya karaɗe duniya akan Kima, Kima.
ya zama ya Masha Allah.
Shi kuma shiga ta cikin janibin Sayyidina Rasulullahi na game da ƙasidun da nake rubutawa, ba na manta wani yayanmu a Kaduna sai yake cewa, "Ai wannan sunan Kima shi ka ai a Kima na ma'aiki kawai."
Sallallahu alaihi wasallam. Kawai.
Eh, wannan suna ya koma Kima na ma'aiki saboda na ma'aikin ne.
Sallallahu ta'ala.
To shi wannan cikakken sitamfin ya wannan shaida kuma sunan alhamdulillah Kuma sai ya tasiranta akan dukkanin shu'une da ake gudanarwa.
Sai ya zama ya tasiri. Kwarai da gaske. To alhamdulillah, a Saidi Malam Ridwan, a kai tsaye cewa za mu ya kai ka tsinci kanka cikin hidima Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Eh, to kamar misali, kamar ya kake nufi kenan?
Dole wala Allah ga yadda aka taso aka fara yin kasida ko aka fara rera kasida ita kanta. Duba da wani zaka ji a makarantunsu ne, wani kuma a gidansu ne dama ana yi, kawai ya taso dole sai ya ɗabi'antu da haka.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, mu lamarin fannin ƙasida gaskiya kamar kusan gado ne mu.
Masha Allah.
Saboda ba na manta ni tun ina yaro aka na tsinci gidanmu ma'abota rubutun ƙasidar yabon Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ma'abota sauraron yabon Manzon Allah, musamman mahaifiyata.
Masha Allah.
Ko irin aikace-aikace za ake yi, za ka ga yabon ne dai ake irin na gida Da kuma kasa-kasai na sha'iran ma'aikin Allah wanda muke yawan saurara, wanda ba mu da wani abin sauraro a gida sama da wannan al'amarin.
Irin na gida haka ana yi ana yaban Annabi. Masha Allah.
To a makaranta wanda na Mubadawul Islam, ita ma musamman ana al'amura sosai, ana sharrafa mutane a cikin janibin da ya danganci ƙasidojin Manzon Allah.
Sallallahu
To shine ni dai kawai na taso na ganni, na tsinci kai kawai na wayi gari na gani, wannan kuma mashi'a ce ta Allah.
Masha Allah. Alhamdulillah, insha Allah Ubangiji ya ƙara kusanci da Annabi. A sai di wace kasida ce wata zamu iya cewa ita ce ta farko wacce ka fara koyi rubutu ko kuma rerawa?
Eh, farkon ƙasidar da na fara rubutawa a duniya kuma na buga ta Badar Luda ce.
Badar Luda. To ko masu kallon mu ina ga za su so su ji ko baiti ɗaya daga ciki haka tare da amshinta.
Eh, wadda gaskiya. Eh.
Badarul huda annabi ya nurul huda barin nada annabi ya kanzil huda manzan Allah. Bismillah ya Allah sarki gwani makagina, kai ne kayo abana sannan kai yi ummina, sannan ka ban iko na yi baiti ga macecina. La ilaha illallah Muhammadin Rasulallah. Wannan ita ce kasidar da na fara rubuta kuma na buga ta a duniya.
Na'am, sai di duba da shi yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama lallai akwai takatsantsan, akwai kiyaye harshe. To ya aka riski kai, akwai wasu magabata shin da shi ke kula da gurin dubawa da kuma tantance me ya kamata a faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a wata da'ira ce ake amfani da ita gurin yin wannan ayyuka?
To alhamdulillah, shi lamarin janibin kasidar Sayyidina Rasulullahi abu ne mai girma, saboda Allah bai taɓa abu mai tsada kamar manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam,
kuma bai yi abin da yake girmama sha'anansa, yake ganin girmansa sama da annabi ba. Ya kamata daga lokacin da mutum ya ɗauko biro akan zai yabo Sayyidina Rasulullahi ya san mawa zai yaba. Shin a lokacin shi kansa a yaya yake yaban? Cikin shauƙi da jazba yake, ko kuma kawai yana yi ne kawai don nishaɗi na zuciyarsa, kawai don dai zuciyarsa abin? To yana da kyau duk abu, duk kalmar da zaka gaya ma aikin Allah, ka samu lu'ulu alkalma wadda ya zama na ita ce mafi a'ala, ya zama na tana da kuma ma'ana da ma'anoni a cikinta, wanda duk kalma ɗayan aka ɗauke ta za a ga akwai ilimin da take isarwa. Saboda shi yaban manzo Allah isar da saƙo ne. Manzo Allah kuma ya ce ballighu anni walau aya, isar man da saƙo. Lamarin sha'iranci yana da girma a wajen ma'aikin Allah. In ka ɗauko tarihin su Hassanu, su ɗan Rawaha, su Ka'abu, za ka ga a yanayin yadda suke gaya manzo Allah gwalagwalan kalmomin da Allah ya yarda da wannan kalmomin. To yana da kyau mu tsaya mu rinka nutsuwa a janibin Sayyidina Rasulullahi wajen rubuta kasida. Sannan game da da'ira da kake faɗa, akwai da'irar mu ta mai adon kore da fari wanda ita ma tana reno, duk da dai mu ma ba mu gama tatata ba ake cewa, ba mu gama rarrafe, duk da haka dai muna dai dan abin nan, kuma mu ma kanmu in muka yi akwai magabatan da muke kaiwa Suna duba mana, suna gyara mana kuskuren mu akan al'amarin.
sai a duba. Masha Allah. So alhamdulillah, sai dai akwai kasida ka dan ce haka tashi da ka ce wannan da'irar ta mai adon kore da fari, akwai kasida ka wacce aka mata take da mai adon kore. So masu kallon mu za su so su ji aina aka samu wannan shi kansa sunan aka saka mata, me ya ja hankalinka, sannan kuma ka rera masu kallon mu su ji kasidar daga bakin ka kai tsaye.
To alhamdulillah, ita dai shiga ta kore da fari shiga ce ta ma'aikin Allah wanda yake yawan ta'ammali da wannan kayan.
sallallahu alaihi wasallam,
Dalilin da ya sa na rubuta kasidar shine akwai wata hatamar salati da za a yi, na je layin gidan da za a yi katamar, sai na ga wani gida an yi fentin kore da farin.
Masha Allah.
Ni ko ina ganin wannan gidan sai na tuna da masoyina.
Ayyo.
Wannan ai shigar manzo Allah ce.
Sallallahu ta'ala.
Sai na ce to kawai sai wahardin ya zo a wannan lokacin.
Masha Allah.
Aka fidda kasidar mai adon kore da fari, ya adan ilahu uban haƙuri. Aka fara rubutunta cikin lamuni na wanda aka yi wa.
Masha Allah.
Yawa, wannan shine sababin rubuta kasida.
To ina ga fa ba ma fa masu kallon mu ba, ni kaina yanzu jira nake in ji wani abu daga cikin ta, ko da baiti 4 zuwa 5 aka samu, domin mu ji abin da ta kunsa ka.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Mai adon kore da fari, ya adan ilahu uban haƙuri. Ya tabara sami'u alim, wanda ya yi gari ya yi tsibiri. Shi ya ƙagi wajen sana'a, in aka siyar sai a yi guziri. Ban iya ba iya mini ya alwudud gwani Allah wutiri. Dan habibi naka mai hailalan ɗayan farkon zikiri. Wani asamen ne da ya zo sai ya sa ƙwaƙwalwa ta tiriri. Wani haske ne da ya zamtun azalmi inda Allah wutiri. Wata siffa ce da aka yi sai ta yau daban, kuyo nazari. Subgatin layil akaran sirri na hasken annuri. Shi ya kyautata kyau da ado har Adam ya amsa kiransa ado. Da shi aka yi wa janna ado, a cikin ta an ce min da bado. Adansa ya yi wa bulke ado sai ita zama mai laƙabi da gado. Mai adon ƙwaya ɗaya ne yau da kore gobe ya zo da fari. In yana kwancen ya fi kyau, in ya tashi kyawun ke daɗuwa. In ya shingiɗa sai ya fi kyau, in ya zauna kyawun ke daɗuwa. In ya zauna sai ya fi kyau, in ya miƙe kyawun ke daɗuwa. In yana magana haske ke fita, ado mai haska guri. Sumar hasken tawawal mera ganin baɗi sai ya gani. Kwanciya ta yiwu a gadon baya ta yalash ƙarshe na gani. Ciki da ƙirjinsa sitiret, a cikin su ba wanda ya fi wani. Shi ya zam sirrin daraja, jarumi haƙiƙar al'amari. Mai adon kore da fari, ya adan ilahu uban
Ya sai ni da sai je kawai ai majalisi ya kamata a yi.
Wane mutum.
Allah ya saka da alkhairi. Tabbas lallai mai adon kore da fari, kuma na ji an faɗi wani yanayi na siffar shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin ta, ƙwarai da gaske wannan ma wani ilimi ne. To ya sai di kusan kasidinka kakan yi su ne da maudu'i ko kuma kakan shirya su ne dukkan abin da ya zo a lokacin da ake buƙatar a yi rubutun sai a sauke shi?
Eh, shi ita kasida ai waridi ne. Akwai wadda tunda abu ne wanda kawai mashi'ar Allah ce take zaɓa, za a sako mashi. Kai ma wani abun aka sako mashi sai ka rubuta shi sannan za ka zo fa kai nazari Akan al'amarin.
Nazarce shi.
To wannan lamari ne na Allah, kawai zuwa yake. In kasida ta zo kamar da amshi mai ma'ana, to wannan amshin shine sirrin kasidar da za ka yi ta zuba wannan ilimin a ciki.
a ƙarƙashin sa.
Eh.
Ai, da gaske. To ya sai dai akan fita majalisai ne haka ko kuma dai kawai akan rera ne sai a tura wa masu sauraro su sassamu su ji?
Alhamdulillah, ana fita majalisai sosai.
Masha Allah.
Eh, ana fita.
Kaman haka garuruwa fa?
Eh, ana jihohi za mu ce irin su Katsina, Zamfara, Sokoto, Gombe, ga dai shi nan dai a arewacin Najeriya gaskiya an ɗan zazzagaya sosai. An yi abin da ya kamata dai da himmar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. A sai dai akwai kasida ka Fadimatu ƙarshen batu.
Umma abi hakina binti Muhammad Rasulullah.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To ni dai karin cika masu kallon mu da surutu, kai tsaye dai su ji kasidan nan bisa ma'anar cewar ga dalilin da yasa aka yi wata, abin da ya ja hankali, sai kuma a ba su wayansu baituka daga ciki.
Gaskiya ne. To ita kasidar Fadima ƙarshen batu, ba a san kadarinki a gaibu ba. So kamar yadda na gaya ma a baya, akwai irin yanayi in ka shiga na muhabbar akan abin da kake so, ko kuma za a yi wani magana na girman sai da Fadimatu Zara'u na ɗiyar manzan Allah da yanayin yadda manzan Allah yake jinta a jikinsa, to sai ka ji ya kamata ka fitar da wasu baitoci. To a nan kuma haka ce ta faru kusan a kaina. Ina cikin wannan shauƙi na sha'anin sai da Fadima, sai gashi wannan amshin ya faɗo kuma aka rubuta ta har Allah ya kai ga buƙata. Ita ce ake cewa: Fadima ƙarshen batu, ba a san ƙadarin ki a gaibu ba. Allah na rahimi Ruhin ne ke ɗimi, kuna ɗau alƙalami, ban san me zance kanta ba. Rabbuna yi tawassali da alin da ya kalla Ali al'alimu, sanar da ni ilimi na yabo ba dan ba. Rabbu salli alan nabi almaki al'arabi, aliyinsa matsarkaka, ashabu ba zan bar umma ba. Mulaya Abul Abbas, muryarka ta zo da bas, ba na yi sai da kai, jiyali kai ma ban barka ba. A ya bara makaulai a cikinka nake layi na Sharif Abdullah Aziz na Taraba uwa uba, alwalar tuni ta haɗu sai kuyo an sutu. Zan karanto Fatiha, ita ce sirrin ba a san ta ba. Assalamu alaikiya sanyi na idaniya, ya damun annabi, ruhin bai bar jasadinsa ba. Allah na ji da ke, annabin na ji da ke, ko mai ansa da ke mahajubu ba zai san haka ba. Lallai faɗi makin isa, duk mai son ki yawan wasa, lokacin nan naki ne, ya ba zan yi rawa da bazarki ba.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya tukwici da garin Madina. A ce yau ga jirgin Malam Ridwan da ni a ciki, amma a ce an kwashe yansu adadin mutane an shilla.
Za mu so haka.
Alfarmar shugaba alaihi salam. A saidi, kusan da yawa za ga masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da wani abu wanda za ga suna son sa, kama abin da ya shafi ɓangaren abincin ci, duk da na ga kai Bahaushe ne, kamar me aka fi sha'awa?
Wayar har abinci na lahamar da jaja.
Masha Allah.
Yawa, lahamar da jaja kaga tana yi.
Gaskiya kuna da wayo sosai, wallahi kuna da wayo sosai masu
tana ba da ma'ana, ai sunna ce.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Nama ai sunna ne, ina son nama mutuƙa sosai.
Masha Allah.
Musamman na kaza.
Kwarai da gaske. So a sayyidi, akwai wata kasida ka wacce aka ce gazance. To insha Allah wannan kasida za a rera masu kallon mu domin su ji ta daga bakin ka kai tsaye.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
Ita ma ta saida ce.
Na'am.
Da ake cewa ga zance kuma an ce ga magana, ga rauna sun kwance kai a gaban ɗan kwali li. Allah masani sanar da ni aikin da nake a sakar mini tawaridi in yabe ta ni burge ni take. Hey, a gidan da akwai aiwa da ƙayinta ake. In ga magana a cikin zauren magana, Ridwani yana da uwa, ai dole ne ya fito ya yi gwalli li. Assalamu alaiki aliya ta Ali sila, ruhin ce ko haƙiƙar ce kin canja kala, ɗauke matsala faɗima ki ce Allah ya kula. Mene ma ya zo ƙofar samu, zara ki amsa amin dan rai yana a cikin wani hali lihi. Tafarkin rabu wasiɗar Allah kike, duk wani mai matsayi zara uto a ƙasanki yake, sarauniyar mu kike ya zara mu bayin ki muke. Maɗaukakiya harafin sunan ki farilla, gai da ke Aliya ya ta Allah almata ali di di. Ga zance kuma an ce ga magana, ga ramana sun kwance kai a gaban ɗan kwali li, amma fa ba ɗan kwalin ba ne. Kan mata su zanci ɗan kwalin ne su zo su tafasa kai. Eh, maganar mukami ake.
La ilaha illallah.
Eh, mukami ne.
Masha Allah. Kar su ɗauka cewa tunda ce dan kwali to ai su ma sun shiga ciki za su yi abin da za su Kare da gaske.
yi ta fankama. Maganar mukami ake, duk wani mukami, duk wani mai mukami da ya zo a gabanta to zai kasance bashi.
Kare da gaske.
Eh, magana ce ta mukami.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
A saidi, Da yawa masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma masu yi waƙoƙi na duniya, zaka ji akwai wata waƙa ko kasida a ɓangaren sha'irai wacce zaka ji ita ce kamar bakan damiya, wacce in mutum yana yin ta shi dai yana jin ta can can ciki. To a ɓangaren kai abin yake, wacce ce ta bakan damiya?
To kasan shi abu, akwai abin da za ka ji daga ɓangaren ka, akwai kuma abin da za ka ji daga wajen jama'a.
Binka dan ji.
Ita mai adon kore da fari ina ita ce dai gaskiyar magana da ita aka yi shura, tun da tun lakabi da mafi akasari kowa dai zai mai adon kore da fari, har sunan maya nema yake danne kima na mai adon kore da farin dai ita ce wanda aka fi sani na da ita gaskiya.
So alhamdulillah. A sai duba da yanayin lokaci, wani shawara da kuma jan hankali za ka yi da masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Gaskiya ne. To shawara ita ce, duk wanda ya tsinci kansa a cikin wannan janibi, to ya tsaya ya saka manzo Allah a gaba, ya aje son zuciyarsa, sannan kuma ya san wanda yake yaba, saboda duk wani abin da yake neman a duniya da lahira manzo Allah ya tattare shi, don shi ne mai ba da shi. Duk wani abin da mutum zai baka ba zai baka abin da ya kai aljanna ba, sai dai ya baka na kashewa ka kashe.
Wannan shi.
To duk abin da za ka yi, ka dubi girman Allah a ciki, ka dubi girman ma'aikin Allah a ciki, ka yi dan annabin, ka yi dan hakikanin manzan Allah nake wa. Duk wani al'amarin da kake so a rayuwa zai zo tare da kamar irin Maulana Shehu Ibrahim yake cewa huwal kullu minhul kulli badanan wa zahiran fa bahari suwabu malana fihi masharbu. Ce a kogin wani manzan Allah ya ce ban ga abin sha ba in ba abu ce a cikin ma'aikin Allah nake. To a cikin yaƙininsa da manzo Allah shi ne isa ya samu baiwa da daraja da ɗaukakar da har yanzu ana faɗarsa a cikin janibin Sayyidina Rasulullahi. To yana da kyau mutane su rinka koyi da magabata, musamman al'umma. Akwai wani karin magana da Bahaushe yake cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Shi ma'aikin Allah ya girmi wani ɗan adam ya san shi, kuma ya girmi wani ɗan adam ya yabe shi. Duk wata kalma da zaka gaya wa ma'aikin Allah kafin kai an gaya masa gaba da wannan. Kawai dai kai soyayya ce. To shi masoyi ma'azuri ne akan abin da yake so, shi yasa Allah yake duba. Amma manzo Allah, tunda Allah ya ce wa innaka la ala khulqin azim, to an gama yabo a cikin wannan al'amura. Yana dai da kyau ya zama na sha'irai mu sa Allah a ranmu, sannan mu sa aikin Allah a ranmu, mu ɗauki aikin da aka bamu da gaske, mu sa kuma haƙuri a rayuwarmu. Kar mu sa son duniya, mu cire son duniya, don duniya ba abin da za ta amfana ma sai ta kai ci. Wannan shine shawara ta game da sha'irai, wanda har kaina nake ba wannan shawarar, ba iya kar a ce na so kai yawa, ba iya yan uwa ba, har kaina.
Masha Allah.
Yawa, shine magana.
Masu kallon mu duka-duka nan za mu ja labulan wannan shiri namu na Dandalin Sha'irai. Ku biyo mu cikin wani sabon shirin domin jin da wani sha'iri ko sha'ira za mu shigo da shi cikin wannan shiri domin tattaunawa tare da shi.
Iko sai Allah, al'amari sai Allah, girma sai Allah, kuma gai da manzan Allah.
Iko sai Allah, al'amari sai Allah, girma sai Allah, mu gaida manzan Allah.
Subhana na tsarkake sufar kaɗaitar taka, kai ne kaman katarin ambato cikin yardarka, har ma ake ji na na faɗa ana san barka. Alhamduna gode sawaridin ya zo da amanka, kayo salati adadin ruwa da ƙwayar iska, gun muradin nan mai sufa a sufofinka, ka tsarkake shi da tsarkin da ke cikin tsarkinka, sa salatin ya dawwamar da ni cikin yardarka. In ban da ƙauna ya girma ɗan adam ya yabe shi, Iya yaban Allah ya isar wa alƙadarin shi, yaban gazo faɗo baiwar shi, tashi ta yi karko sai hawa hawa yake kadamin shi. Girman ka ne anwarin wujud kairin nasi, ramar ka ce ki ta kwarara ga ta a bainan nasi. Kai rabu ke duba ye mana kashiful ilbasi, na saman da bai da sama zan yabe shi ko ba nasi. Allah yana ma mala'iku sunai a fannin aiki, insu sunai kuma jinna sunai sirrin cikin mamaki. Kai ne mamaki, ƙarshen abun mamaki, maƙurar ƙurewa, sarkin da bai da wa'adin mulki. Kabo kabo annabi kabo kabo, kabo kabo annabi kabo kabo. Iko sai Allah, al'amari sai Allah, girma sai Allah, a gaida man.